Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine darasi na tara a shirinmu na tarbiyyar musulunci, wanda muke bayani akan manufofi na tarbiyyar musulunci. Manufa ta uku daga cikin manufofi na tarbiyyar musulunci shine ilmantar da al'umma. Wato a koya musu karatu da rubutu tare da aiki da shi, kamar inda Allah Maɗaukakin sarki ya labarta mana a cikin Alƙur'ani, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Shine wanda ya aiko manzansa da shiriya da addinin gaskiya. Malamai suka ce abin da ake nufi da alhuda shine al'ilmun nafi', ilimi mai amfani. Wato ilimi mai amfani shine Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingantattu. Su ne ilimi mai amfani. Da zaran an yi magana ilimi mai amfani, waɗannan su ne suke fara shiga ciki. Sannan ilimin da zai kai ka ga fahimce su yana ƙarƙashin su. Sannan duk wani ilimi da ba zai cutar da kai a aƙidarka ba da ɗabi'arka da rayuwarka ba. Dinul haq kuma shine al'amalu salih, aiki na ƙwarai. Wato a zamanto akwai ƙarfi na ilimi, wato ya zamanto mutum an gina shi akan ilimi, sannan kuma a gina shi akan aiki da ilimi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki farkon abin da ya fara ƙwanƙwasa wannan al'umma da shi na saƙon annabta ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam shine yayi karatu da sunan ubangijinsa. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kayi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Wato babban manufa ce ta addinin musulunci shine ilmantar da al'umma. Wato mutum ya tashi ya ga ya ilmantar da wanda yake ƙarƙashinsa, sannan da ilmantar da kansa. Mu haɗu a darasi na 10 domin jin wata manufa daga cikin manufofin tarbiyyar musulunci. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.